Fadailuhu, wato farallan wanka da kuma sunnoninsa da mustahabbansa. Wanda dai na kasance wanka a cikin addini ana nufin wankan janaba, ba wankan sabulu ko wani abu makamancin haka ba, domin wannan ana samun wasu na cakudawa ko har an jima masu cewa a iya yin wankan janaba da sabulu, wanda wannan ko a cikin allajnatu da'ima, fatawar lajnatu da'ima ta Saudiya ba tabbatar da haka ba. Saboda haka wannan jahilcin wahabiyawa ne ko kuma jahilcin izalawa ne, an gane ko? Yau a ce kawai a ɗauko sabulu a sa a jiki a yi wanka da shi, a ce wankan janaba ne ko wankan haila ko wankan nifasi, wannan ba wanka ba ne ba, wannan shi ake kiransa wankan al'ada. An gane ko? Abin da ke cikin fatawar lajnatu da'ima, su ma da kan sun tabbatar da cewa ba a yin wanka illa bil ma'il qura, sai da ruwa tsantsa. Ruwa tsantsa shine wannan ruwa mutlaki da muke yawan faɗarsa. An gane ko? Za mu ji malamai suna yawan faɗa, baya inganta a yi amfani da kowane irin ruwa illa bil ma'il mutlaki, sai da ruwa mutlaki. Wa shi ruwa mutlaki shine ruwan da ba a raba shi zuwa ga wani abu ba. Wanda aka raba shi, misali kamar a ce ruwan kulli, ruwan abinci, ruwan waye, kaga wannan an raba shi zuwa ga wani abu daban. Amma ruwan rijiya, malam mai sa ya ka mana irin ruwan rijiya, ruwan kogi, ruwan gulbi, ruwan tafki, duk wayannan su ne ruwan da ake amfani da shi a wajen wankan janaba da wankan haila da wankan nifasi da wankan juma'a da wankan shiga musulunci. Duk wannan shine wankan abin da ake amfani da shi. To malam ya ce fa amma fara'iduhu fa khamsatun, a farlan wanka guda biyar ne. Anniyatu, niyya, wa ta'mimul jasadi bil ma'i, da game jiki da ruwa, wa dalku jami'il jasadi, da kuma cuɗanya gaba ɗayan jiki, wal fauru, da fauru, ko mu ce gaggautawa. Eh, mun faɗa a baya ko cewa abin da ake nufi da fauru shine a kai abu a cikin fiforin wahidin, a cikin lokaci guda, ba wai gaggautawa kai a guje ba. Wa takhalilu sha'ri, da kuma tsatsefe gashi. Wa amma sunanuhu, amma sunnoninsa, fa arba'atun, guda huɗu ne. Gaslu yadayhi awwalan ila ku'aihi, mutum ya wanke hannayensa da farko zuwa ku'insa. Ku'u dai shine nan ko? Yawwa, wanke hannu zuwa ku'u. Wal madmadatu, da kuskure baki, wal istinshaqu, da sheƙa ruwa, wa masu simakhil uzni, da kuma shafar a fata kunni. Wa amma fadailuhu, amma mustahabban wanka, fasittatun, guda shida ne. An gane? Albadau bi izalatul aza an jasadihi, mutum ya fara da gusar da kazanta ko kuma najasa daga jikinsa. Summa ikmali a'dha'i wudu'i, sannan kuma ya cike gaba ɗayan sauran guraben, wato gabobin alwala. Wa gasul a'ali qabla asafil, da wanke sama kafin ƙasa. Wa taslisul ra's bil gasali, da ukunta wanke kai, ma'ana wanke kai sau uku. Wal bada'u bil mayamini qabla al mayasiri, da farawa da dama kafin hagu. Wa qillatul ma'i, da karanta ruwa, ma ihkamil gasli, tare da kyautata wankewa. Wallahu a'lamu, Allah ne masani. To ba mu sani ba za mu iya kawo dalilan gaba ɗaya. Mun dai kasu, mun kawo babun baki ɗayansa, an za a ƙare shi baki ɗaya ko? To amma shin za mu iya kawo a wato gaba ɗayan dalilan? To gashi nan dai inda muka kwana sai mu tsaya haka ko? Yawwa. To malam ya ce, to me faru? Na'am. To muna magana akan to To mu ci gaba. To, a malam yana magana akan farillai na wanka, an gane? To malam ya ce fa amma fara'idu fa khamsatun, amma farillan wanka wato guda biyar ne. Na farko anniyatu, niyya. Kamar yadda muka sani, babu wani abu da yake halatta a aiwatar da shi sai da niyya. Da abin da za ka yi a abin da shari'a ta Allah ta yi maka umarni, to sai ka yi niyya. An gane ko? Musamman idan abin ya zamanto wato ta'abbudi ne. An gane? Yawwa, idan abin ya zamanto ta'abbudi, to lalle sai an yi niyya. An gane? Me bambancin ta'abbudi da abin da ba ta'abbudi ba? Shi abin da yake ta'abbudi shi ne abin da zai zama kai baka gane ba, shari'a ta ce kai kawai, amma baka gane ba. Da Allah jama'a mu kallo nawa yanzu muke magana wankan janaba ba a sa sabulu ko? Amma a al'adance wani wanka ne ifi fita, mai sabulu ko bar sabulu? To amma shari'a ta ce ba wannan take buƙata ba, wanda take buƙata mara sabulu. Kaga ashe wannan ba hankali ne zai aikin ba, a'a, abin da Allah ya ce a yi ta harshen manzon Allah shi kawai za a yi. An gane ko? To wannan ta'abbudi ne. Duk abin da zama ta'abbudi baka gane ma'anarsa ba, to wajibi kai niyya wajen yin sa. An gane ko? Idan ba ku manta ba, da muka zo bayani akan alwala, mun kawo wani bambanci irin wannan. A daidai lokacin da muke cewa idan mutum yana yin alwala sai da ya zo ya shafi kai, ba abu kaɗan ya rage masa ba, daga kunne sai kafa ko? An gama. Kawai sai ina shafa kan nan sai i hutu. Alwala tana nan ko ba ta nan? Ba ta nan ko? To sai aka ce to yanzu ta ina zai fara? Idan ba manta mun faɗa cewa an malamai sun saba gida biyu. Wasu sun ce ya faro tun daga farko, ya wanke hannunsa, an gane ko? Ya kuskure bakinsa, ya sheƙa ruwa ya face. Wasu kuma suka ce a'a, ya faro daga wanke fuska kawai. Saboda me? Saboda ai dama shine farkon wajibi a alwala, wanke fuska, haka ne? Shi kuma wa'ancan abubuwan aka ce to ai ma'qulul ma'ana ne. Dama ba an ce shi ruwa wanda za ka yi alwala da shi ko wanda za ka yi wankan janaba da shi sai ya zama to ɗahirin muɗahirin ba. Wanne ne ɗahirin muɗahirin? Shine wanda launinsa da ɗanɗanansa da kuma me ƙamshinsa bai canza ba. Sai aka ce to ai kana ɗebo shi a hannu za ka wanke hannu, launinsa za ka gan shi. Ko kana sawa a baki, ɗanɗanansa za ka ji shi. Kana sheƙawa a hanci, ƙanshinsa za ka ji shi. Sai to kaga wannan ya zamanto ma'qulul ma'ana ne. Tunda ma'qulul ma'ana ne, dama an ce in za ka yi niyya ta alwala, ka yi niyya a daidai farkon wajibi, shine wajen me? Wajen wanke fuska. Saboda ka daidai nan wajen za ka yi niyya. Ina fatan gani. To kaga wannan zai bambance mana tsakanin ibada da al'ada. Ita niyya bambance tsakanin ibada da al'ada take yi. Kaga mutum ya je gidan bal, ya je ya gama bal, ya dawo, yana dawowa kawai sai gan shi ya wanke, ya ɗebo ruwa a buta, malam aka cika buta katuwa, ya wanke nan, ya wanke nan. Ka same shi kaga nau'in abin da yake, nau'in irin abin da mai alwala yake yi. Sai ka ce wani me kake ne? Ce wallahi maka na sha wahala, na je train na wahala ba. Ai dan zuba ruwa nake a jikina dan ji sanyi. Haka yanzu ba alwala yake yi ba. Yawwa, me bambanta shi da alwalarsa? Niyya. Kuma dama mun sha faɗa niyyar nan tana da girma a cikin addini ko? Za mu zo karatunmu na abin nan za mu sake magana akan niyya. Abu ne mai girma a addini, domin hatta zama mu a cikin aljanna sai da niyya. A ba dan niyyar mu ba. Tunda Allah ya ce jaza'an bima kanu ya'maluna, sakamakon abin da suka yi ko? Shekara ka 60 ka mutu. To ana zuwa lahira sai a ce to dama an ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Wanda ya zo da lada za a ninka gida 10, 60 sau 10 nawa kenan? Sai a ce shiga aljanna ka shekara 600 ka fito. Ko ba haka ba ne ba? Shekara ka 60 a duniya, amma niyyar ka shine da zaka shekara 1000 ba za ka bauta Allah ba. To sai niyyar taka ta zauna da kai a cikin aljanna babu fitowa. Ina fatan gane. To. Amin. Saboda haka anniyatu niyya. Ina dalilin niyya? Li hadisi Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Saboda hadisin a Sayyidina Umar dan Khattab Allah ya yarda shi, kala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innamal a'malu binniyati. Wato lallai dahir ayyuka suna tabbatuwa ne da niyya kadai.
Wa inna ma li kulli imri'in ma nawa. Kuma sha'anin da lamarin kowane mutum akwai niyyarsa da yake da ita a cikin zuciyarsa. Wannan hadisi a waye rawaito shi ne? Eh? Bukhari ya rawaito? Na? Bukhari da Muslim. Kusu ne ƙarshen allon rantsuwa ko? Imam Malik ya rawaito abu, ku tafi magana Bukhari da Muslim. Muna da Imam Malik? Ku kalli yadda aka yi tahqiqin mana. Waye ya rawaito? Maliku ne ya fara rawaitowa. Kuma duk waɗanda suka rawaita daga hannun Bukhari da Muslim din duk ɗaliban Maliku ne. Ina fatan gane. Kuma a wannan hadisin akwai wani abu da ya kamata malamai su sani. Ka san wato duk wanda yake da awai ilimi, to sai ka ga wani lokacin alimta shay'an ne wa gabat anka ashiya'u. Ka san wani abu, wani abu kuma yayi mafauci baka sani ba. Ina fatan gane. Yau saboda haka sa ba a cika baki a harkar ilimi. Wanda kaga yana cika baki a ilimi to farin shiga ne. Ina fatan gane. Farin shiga shike wannan abu. Eh, wata rana Ibn Hajar, ka duba matsayin Ibn Hajar a cikin ilimin hadisi. Me yake ce masa? Imamu duniya fi ilmin hadisi. Amma da ya zo yana magana akan hadisin innamal a'malu binniyati, sai ce wannan hadisin Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Sai ce abin mamaki da Imam Malik, tare da cewa gashi ɗalibansa ne suka rawaito, amma shi bai rawaito shi ba a cikin littafinsa. Matsayin fa Ibn Hajar, Suyudi na zuwa, Ibn Hajar 852 rasu, Suyudi kuma 911. Suyudi na zuwa sai ce abin mamaki da Ibn Hajar, ya manta cewa Muhammad bin al-Hasan ash-Shaybani ɗalibin Maliku ya rawaito a muwaddarsa kuma daga Imam Maliku. Ina fatan gane. Kaga da shi ya kore, amma Imam Suyudi yana zuwa ya ce to ai gashi. Saboda in ka ce in an ce Maliku ya rawaito abu, kaka inkari, tunda baka ihada da littafin Maliku ba, baka ihada da muwaddodin Maliku ba. Ina fatan gane. Yanzu wannan gashi a cikin muwadda, amma ba ta mu da muke karanta ba, ta Yahya bin Yahya Laisi, a ta Muhammad bin al-Hasan Shaybani. Yawwa, akwai ta a ciki. Shine hadisi na 983. To bayan niyya sai wa ta'mimul jasad bil ma'i, game jiki da ruwa baki ɗaya lokacin da zaka yi wankan janaba. Wannan ruwan dai ma'ul qurahi, ma'ul mutlaqi, an gane ko? Shi wannan ruwan shi zaka game jikinka da ruwa baki ɗaya kar ko ina ka zama ruwa ya shiga, kuma ruwa an cuɗa an wanke. Wannan shine gundarin mazhabin mutum malikiya, an gane? Ko ina isamu ruwa. Ina dalili? Li hadisi Aisha radiyallahu anha, saboda hadisin da Aisha Allah ya kare da gare ta, kala take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance izagta salamin janabati, idan zai wankan janaba, ga sala yadaihi, yana wanke hannayensa, wa tawadda'a, sai i alwala, wudu'ahu lis salati, irin alwalar sallah. An gane ko? Wannan shine bambancin wannan hadisin da hadisin Maimuna, Allah ya kare da gare shi, za mu haɗa shi nan gaba. Shi hadisin Maimuna tace annabi yana jinkirta wanke kafa sai an zo ƙarshe, amma hadisin na Aisha ta tabbatar da ina yin alwalarsa kaf gama. An gane? Sun magata sala, sannan yayi wanka. Kaga alwala ta fara tabbatuwa amma ɗai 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 ko? Yawwa, sannan sun magata sala, sannan yayi wankan, summa yukhallilu bi yadihi sha'ruhu, sannan ya tsatsefe gashinsa bi yadihi, da hannunsa. Hatta iza zanna annahu qad arwa basharatahu. A riƙe min wannan karatun. Hatta iza zanna, ita zannan nan gobe za mu yi magana akan ta. An gane ko? Har idan ya tabbatar da annahu qad arwa basharatahu, ya kosar da fatar jikinsa baki ɗaya, ma'ana ko ina ruwa ya samu. To afaba alaihi alma'a salasa marratin, sai kwarin ruwa a kansa har sau uku, summa gasala sa'ira jasadihi, sannan ya wanke sauran jikinsa baki ɗaya. To wannan idan mutum ya haka ya yi wankan janaba. Kuma wa fi'luhu sallallahu alaihi wasallama, wannan aiki na annabi sallallahu alaihi wasallama bayanul lidaharatil ma'mur biha, bayani ne. Ka san a cikin shari'a ko a cikin hadisi ko a cikin ayoyi akwai nassi da yake zuwa mujmal, akwai wanda yake zuwa mubayyin ko? Wannan mujmal ya zo da ijmali, ma'ana ba a gane me ake nufi ba, kawai dai an ce a yi abu kaza, amma yaya za a yi, ya abin yake, ba a gane ba. Allah me ya ce? Ta ce wa in kuntum junuban faddaharu, idan kuna da janaba ku yi tsarki. To ku yi tsarkin, wani sai ɗauka kawai ka je ka ɗebo ruwa a buta ka je ka yi tsarki irin yadda ake tsarkin bawali, ko ba haka ba ne ba?
To amma ya faɗa Harun nan yake? To sai manzo Allah ya mana bayani ga yadda za a ga yadda wankan yake a fili a aikace. Aka rawaito daga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka game jiki da ruwa kenan. Sai wa dalku jami'il jasadi, da cuɗanya gaba ɗayan jiki. Ma'ana ko ina a jiki ki samu ruwa ya zama ya same shi kuma an cuɗa. Gasul tabbata, domin dama me ake kiransa? Guslul janaba ko gasulul janaba, wankan janaba. Wankan janaba tunda ba wato a zuba ruwa ne kawai na janaba ba, a wanka ne, to dole sai an sami addalku, shine cuɗawa. Ina dalilin dalku? Li hadisi Abi Huraira radiyallahu anhu, saboda hadisin Abi Huraira Allah ya dare shi, anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala, shi kuma daga manzo Allah sallallahu alaihi annabi yana cewa inna tahta kulli sha'ratin janabatun, ƙarƙashin kowace gashi akwai janaba. An gane? Fagsulu sha'ara, a wanke gashin, wa anqul bashara, a zamanto an wato tsarkake fata. Yawa, a wanke ko ina, a tsarkake duk abin da ake magana a kansa. To a nan wajen idan an ce shi wannan hadisin, ana ji ko malaman hadisi sun yi magana a kansa. Eh, wasu sun ce hadisin bai inganta ba, amma dai za mu ga wani hadisi nan ya karfafe shi wanda Ibn Hajar ya tabbatar da cewa hadisin ya inganta. Shine wanne? Wali hadisi Ali radiyallahu anhu, saboda hadisin Sayyidina Ali Allah ya dare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man taraka mawdi'a sha'ratin min janabatin, wanda ya bar bigiran gashi na janaba, lam yaghsilha, bai wanke ta ba, fu'ila biha kaza wa kaza minan nari, za a yi abu kaza da abu kaza da ita a wuta. Saboda shi ko ina sai an cuɗa an wanke, idan za a zama to ka zama ka kuɓuta ga barin wannan baki ɗaya. An gane? To akwai magana jama'a. Mu Malikawa muna da zance mai ƙarfi a nan wajen maganar dalku, yayin da wasu daga cikin mazhabobi kamar mazhabar Abu Hanifa su a gurin su babu wannan. An gane? Mu maza mutum Maliki an matsa cewa lallai sai an cuɗa ko ina. Har ma aka ce idan mutum ba shi da yadda zai yi, an gane ko hannunsa gajere ne, ba zai iya cuɗa bayansa ba. Ana ji? To ya je ya siyo kuyanga. Eh, isiyo kuyanga ta dinga yi masa wankan, domin cuɗawa wajibi ce. A galmar nama ai an tsananta da yawa ko? Ko ba haka ba ne? Shi sa Imam Sawi yake faɗa. Ka san shi Sawi wato malami ne da ma'anar kalima. Eh, za ga mutanen ba sa son sa. A ƙwarai kuwa. Ai an taɓa wata magana aka ce to an ce ba za a karanta Ibn Kasir ba, to mun ji a ɗauko wani tafsirin amma ban da Sawi. Wai ai saboda Sawin ya faɗa abubuwan su ko ba gane ba. Yanzu misali Sawi ba shi ya kawo bayani akan wato firƙarsu ba, firƙar Wahabiyya wanda suka bayyana a ƙarni a lokaci kaza, suka yi kaza, suka yi kaza. Yace to muna roƙon Allah an ya kada dabiran yanke bayan su. An gane? Su kuma suna zuwa daidai wannan gurin, layi bai fi layi guda uku zuwa biyar ba, sai suka goge gurin baki ɗaya, sai aka dinga buga littafin ba gurin. Eh, mu muna da littafin guda biyu, muna da wanda ba gurin, muna da wanda da gurin. Yawwa, saboda haka kaga shegantaku ne kawai. Yawwa, to kaga to yanzu da Allah tambaya, mutumin da ba zai iya addininsa ba sai ya cire wani abu da wani ya faɗa. Sannan saboda me? Saboda ya ƙarfi tafiyarsa. Anya wannan ya tafi gaskiya? To Allah ka shirya. To saboda haka wannan kenan. A dalku jami'il jasadi ko? Imam Sawi yake faɗa cewar a wannan gurin maganar dalku ɗin nan an yi sauƙi ai koyi da mazhabar Abu Hanifa a gurin. Me mazhabar Abu Hanifa take cewa shine isalul mai ila al-bashar. In dai ruwa, ma'ana fa wannan ana magana gurin da izama ya wuyatu a je gurin. Ba wai haka kawai saboda kai ka zama dan gata an ce maka mazhabar Abu Hanifa, an gane ko, ka zuba ruwa kawai a jikinka ba. A'a, dama gaban ka ai baka da matsala. Ko ina a gaban ka zaka iya, bayan ka ma iya inda hannunka zai je zaka iya. Amma in ya zama ya gagara, to shikenan yi ƙoƙari ruwa ije gurin. In ruwa ya je gurin, shikenan wankan ka yayi. Yawa, bisa wannan magana shine abin da aka tafi. Wa fil Mudawwana, ya zo a cikin Mudawwana, qultu, a dan Qasim ya ce, a ra'aita in amarra yadayhi, wato Sahanun kenan ko? Sahanun ya ce, Ina tambayar dan Qasim. Yace ara'aita, ba ni labari, in amarra yadayhi ala ba'd jasadihi, idan mutum ya shudar da hannunsa afsa wani ɓangare a jikinsa, walam yamurruhuma ala jami'i jasadihi, bai shudar da hannayensa afsa duk jikinsa baki ɗaya ba. Qala, sai ya ce qala malikun, Maliku ya ce la yujzi'uhu zalika, wannan wankan bai ba, hatta ya murruhuma ala jami'i jasadihi, har sai ya shuɗa da hannayen nasa baki ɗaya a bisa gaba ɗayan jikinsa kullahu baki ɗaya, wa ya tadallaku, ya cuɗa. Kaga magana ko? Shi yasa mu malika muke da wannan ƙarfin maganar cewa addalku wajibun, dole sai an cuɗa an sadaka. Amma idan ya zamanto ana ji a wato in ya zamanto ya wahala, to sai mu koma ka'idar nan ta mai a ƙarar masaliki. Imam Dardir ya ce wa ufiya amma ya asu, an yi afuwa akan abin da ya wuyatu. Duk abin da ya zama ya wuyatu, an gane ko? To an yi afuwa. Yawwa, musamman ya zama to irin wannan ne, an gane? Dama ya ce wanda aka yi saɓani a cikinta ko? Dama an ce akwai abin da yake wato mai ƙarfi, kamar abin da zai tafi da gaɓoɓi guda biyu, an gane? Da kuma abin da ba a yi saɓani a kansa ba wajen cewa wannan abin ba zancen a yi afuwa a kansa, kamar sanyi lokacin sanyi da zafi lokacin zafi. Ba za a ce tunda sanyi ake yi, ana ji, to yanzu ka haƙura da sallah asubahi sai rana ta fito ba. In ka ji rana ta yi kwal sai ka yi ayala, ba wanda ya maka wannan afos. Duk sanyin da ake fito ka yi ayala, an gane? Kuma wani wato gata ne mafa imani yawa wallahi. Idan ana sanyin nan jama'a, mu dinga yin la'akarin irin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokacin ya ake yi ne? Jama'a, mu auna in an fito yaƙi ya suke ji a jikinsu. Kaga an yi hune, an ɗaure jiki baki ɗaya, an fita yaƙi malam. Ya suke yi lokacin da aka je gazo to za ta riƙa'i? Yaƙin da aka yi yanki aka dinga shi, kuma wannan zafin rana ne ma, ba ma sanyi ba ne ba, zafin rana ne, ar babu takalma, sai mutum ya cire rawaninsa ya ɗaure kafarsa kawai, za ta riƙa'i kenan, sai a sa a ɗaura kafa a haka ake tattakawa ana tafiya. Kuma aka ba Annabi Muhammad a haka. Haka fa sahabbai suka ringa wannan rayuwarsu. Ka duba dai wanda Annabi ya aike su, ya je a tafiyar nan tasu aka sami kai a cikin janaba. Bayan ya samu kansa aka ce to ka je kai, sai tambayi mutanensa, ya kuke gani, zan je ne wanka ne? Suka ce a mu ba mu san ne tayyama. Suka ce ina, ai ba tayyama, ba mu san wani abu ba tsakanin mu, abin da muka sani shine wajibi ai wanka. Ya ku je yi wanka, ya ku mutu a take. Da Allah jama'a ma auna wannan abin ba. Ya mutu. Da aka zo gurin manzo Allah, Annabi ya faɗa sosai, ya faɗa sosai, ya ce me yasa ba su tambaya ba? Sai su tambaya ga magani, ga yadda ake al'amarin. To kaga irin wannan yadda al'amarin yake. Sannan mu duba hadisin Amr dan As, Allah ya yarda shi. Amr dan As da aka sanya shi jagora a wani yaki, da aka je ya ga irin wannan yanayin, ga ciwo a kansa, ga janaba ta kama shi. Kawai sai ya ce to da yara mutanen nasa, to ku tunda ni ne shugaban ku, Annabi ya sanya ni jagora cikin ku, to ni dai ga ni zan yi sallah, amma taimama zan yi, za ku bi ni? Suka ce me zai hana, tunda kai ne jagora, yadda kace sai mu bi ka. Ya koyi taimama yana mai janaba, suka bi shi yana suna masu alwala. Suka zo gurin manzo Allah, suka ce, suka kawo ƙara, suka ce ya Rasulullahi, Amr dan As da ka sa shi jagoran mu, ga abin da yayi, ga abin da yayi. Annabi ya kira shi. Yana zuwa Annabi tambaye shi ce ya kai, ya kai? Ce ai kaji kaji ya Rasulullahi. Ce me yasa kai? Yace to ai ya Rasulullahi, tsoro na ji kan ne wanka in mutu, kuma Allah ya ce wala taqtulu anfusakum. Annabi ya murmushi. Kaga wannan murmushin da manzo Allah yi, kaga ya tabbatar da hukuncin. Shi yasa mu ma a mazhabin mutum Malikiya zaka iya yin taimama kalimanci masu alwala. Ina fatan gani. To Allah ya sa mu dace. To sai wal fawru, da yin fawru. Ina da yi la hadisi Aisha radiyallahu anha al mutaqaddim, saboda hadisin da Aisha Allah ya kare yadda gare shi wanda ya gabatu, fi ta'mimi al jasadi bil ma'i, a cikin game jiki da ruwa. Kaga ai yadda aka faɗa, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ko idan ta sanar janaba gasala yadayhi wa tawadda'a wudu'a wa salati summa ghasala summa yukhallilu bi yadihi sha'rahu hatta idha dhanna annahu qad arwa basharatahu afada alayhi ma salasa marratin summa gasala sa'ira jasadihi. Kaga ba tsayawa, an gane, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Dama shine fauru. Ba ana nan wai a haɗa ta yin abu a guje ba, a'a, a yi abu daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, ha a ƙare. To wa takhlilu sha'r, Da tsatsife gashi. Ka san a cikin alwala mun yi magana cewa idan gashi na gemu ya zamanto kakkausa, to ba wajibi ne a tsatsefe shi ko? Yau amma ya zamanto mai sauƙi, wallazi allazi tazharu basharatu tahtahu, wanda ake iya gano fata ƙarƙashin sa, to wannan an ce wajibi a tsatsefe shi. To shi a wankan janaba, an gane, ba a yi la'akari ba kasifa ce ko khafifa, dole a tsatsefe gemanya kenan. Sannan gashin kama shi ma sai an tsatsefe shi, an tabbatar da ruwa ya shige shi. Ina dalili? La hadisi Sauban radiyallahu anhu, saboda hadisin Sauban, Allah ya kare da gare shi. Qala Sauban yake cewa, a shi Sauban yaron manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, yake cewa innahum haqiqa su istaftawun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam an zalika, sun nemi fatawan manzon Allah an zalika gabarin game da wannan. Fa qala, sai ya ce, amma rajulu, amma shi mutum, falyanshur ra'sahu, ya tsatsefe kansa, falyaghsilhu, ya wanke shi, hatta ya buluga usul sha'ari, har sai ya je asalin gashi. Wa ammal mar'atu, amma idan mace, fala alaiha alla tanqudu. An gane? Yawa, ba sai ta warware shi ba, ba wanda ya wajabta mata. Ya za ta yi? Sai aka ce litagrifa ala ra'siha salasa garafatin duka faya. Kawai ta kamfato amsakanta, ta yi kamfata uku, ta zuba akan nata, kawai shikenan. Zaka zo su mutane wai sun ce wai rarrabewa suke yi. Wai idan ka zo wankan, idan mace kina wankan janaba ne, sai kin tsatsefe gashin ki. Idan kuma wankan haila ne, to a in wankan haila ne sai an tsatsefe gashi. In janaba ne sai an. To mu dai mai risala wanda ya rasa shekara ta 386, ana ji ko abin da ya ce da mu, ya ce gusul janabati wal haidi wan nifasi, an gane ko, dukkan sa gusulun wahidin, wanka ɗaya ne. Saboda haka ba zancen tsatsefe gashi kwata-kwata, abin da ake buƙata a ƙosar da gashi da ruwa kawai, shikenan. An tambayi ɗaya daga cikin matan manzon Allah, la'alla na Aisha, Allah ya dare ta, aka ce wai wajibi ne sai an tsatsefe kai? Ta ce a to me wannan umarnin ya musu umarni su aske kansu mana gaba ɗaya, ba wanda ya wajauta haka. A kawai a yi wanka, a tsosar da gashi da ruwa kawai, shikenan, magana ta wuce. Wannan shine yadda ake yin wankan da to wannan a farin kenan. To sai sunnoni. Wa amma sunanuhu, amma sunnonin wanka, fa arba'atun, guda huɗu ne. A gasulu yadayhi awwalan, mutum ya wanke hannunsa da farko, ila ku ai zuwa ku. Dama kana shigowa zaka fara wankan janaba ko? Abinda zaka fara yi shine to a maganar niyyar nan na kamata manta, na manta, ya kamata kuma a mai alhaƙin wannan magana, sai yanzu Allah ya faɗo min da ita kuma. Maganar niyya, ana ji? A wato ita fa niyya, kamar yadda muka sani, ba fa lafazinta ake da baki ba. Kakka je ka shiga ban ɗaki kana cewa nawaitu gusul janabati, wa isa ka? Abin da ake buƙata niyya ta zuci ake nufi. Shehu Atiku Sanka, Allah ya masa rahama, a cikin Manahilur Rashad nasa, a cikin Ajubatu al Tashad, wanda ya rubuta amsoshin nan na mutanen caji, amma tambaya wani ne ana cikin karatu kawai sai izumbur sai tashi, sai ya fita gida, ya je can, sai ya dawo jikinsa a jiki, ya dawo ya abin nan, sai ce sai ki cewa lafiya? Sai ce wallahi mantawa yi ɗazu da zai wankan janaba a gida sai bai niyya ba, kawai zai yi wankansa a haka, shine sai yanzu kuma sai abin ya faɗo masa, shine yi zumburi tashi ya fita. Sai to ai ka wahala kanka. Shehu ya ce to a lokacin da ka ɗauki ruwa kai ban ɗaki, me kake nufin za ka yi a ranka? Sai ce ina nufin zan yi wankan janaba. Ita to ai wannan ta isa. Shehu a ci kusan ka, Allah ya mara rahama. Ka san na ga wani wanda na faɗa Ibnu wani, Ibnu wani, muna da manyan malaman mu su mu dinga faɗa. Ina fatan gani. Yawwa, in so wasu ma suna da wasu irin su sai su kawo mana. An gane? Ulaika aba'i kenan ko? Faji ne bi mislihim. To saboda haka niyya abin da ake nufi kenan. To amma sunnoni guda huɗu ne. An ce wanke hannaye da farko zuwa ku. Wanke hannaye zuwa ku'un nan, ana ji? Irin yadda kai a alwala, an dai yi bayani a can baya, ba sai mun ƙara maimaitawa ba. Wanke wannan a haɗe ko a rabe? In a haɗe ne, wato irin alwalar da ake so a alwalar ƙuda ko? Eh, wai alwalar ƙuda. Ni kawai matsalar abin da bana ganewa, shi ƙuda ba mu taɓa inda ya ewo ruwan ba yake yin alwalar, ko ba haka ba ne ba? Amma an ce alwalar ƙuda, ba yadda za ƙuda ya alwala.
An fahimta? Saboda haka ko dai kai haka guda ukun nan a bisa faɗin Malam Ashabu, ko a'a ka wanke kowanne ala hidatihi shi kadai. Ina fatan gane. To duk wanda kai daidai ne, amma dai wanda ya fi cika shine ruwaya dan Ƙasa. Saboda me? Cewar da aka yi gasulu yadaihi salasan salasan, wanke hannayensa uku uku. Kaga salasan salasan nan kowanne a bashi daidai kenan. Shi ku dan Malam Ashabu sai mura'atin gasulu yadaihi da aka ce, tun nan ce yadaihi haɗewa za a yi baki ɗaya a wajen wankewa. Ka kowanne fa ya riko wa kullum min rasulillahi multamisun ko multamisun, kowanne wajen da ya riƙe a cikin jawabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wanke hannaye kenan da farko zuwa ku irin yadda kake yi a wajen alwala, wal madmadatu da kuskure baki duk a wankan janaba, wal istinshaqu da sheka ruwa da kuma facewa. Malamin nan bai ce wani facewa ba, an gane? To amma ai hasbu ma yu'lamu ne dama cewa hasbu ma yu'lamu jaizun ko kama yuqalu zaidun ba'da man inda kuma. To ina dalili? Amma fa wannan jama'a mu ji da kyau, wannan magana sunnar da ake yi duk fa yana cikin alwalan nan ta farko da zaka yi. Yawa, da a cikin ba wai daban ne ba da alwalas. Yawa, ina dalili? Sai aka ce dai hadisi Maimuna radiyallahu anha, saboda hadisin na Maimuna, to Allah ya kare da gare ta. Qalat, take cewa sababtu lin nabi sallallahu alaihi wasallama gaslan, ni na sawa annabi sallallahu alaihi wasallama ruwan wanka. An fahimta? Fa afraga bi yaminihi ala yasarihi, sai ya ɗebo ruwa a hannun damansa ya zuba a ɗaya hannun, fa gasalaha, sai i wanke ta. An gane? Summa gasala farjahu, sannan ya wanke gabansa. Summa qala biyadihi al-arda, sannan sai i nufi ƙasa da hannunsa. Ƙalan nan ya nufi ƙasa ne, ba wai ya faɗa ba. To in ka ce ƙala faɗa ne, dala a fasara min ya zai faɗu. Ya nufi ƙasa da hannunsa, an gane ko? Ba yanzu an ce ya wanke azaba? To shikenan, yanzu sai a sa ƙasa sai a wanke hannun. An fahimta? Saboda abin da hannun ya taba. Fa masa habi turabi, ya shafe ta da turbaya, sun magasala, sannan ya wanke ta. An gani ko? Yawwa. Sun mata madmada, sannan ya kuskure bakinsa. Kuma a nan ma za mu gane su mutanen da suke cewa wai ya halatta a yi wankan janaba da sabulu ko da omo. To ai tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai akwai wato kafur ko da ake amfani da shi, wato wannan sabulu da ake amfani da shi na wancan lokacin, magariya wanda an sa ta za ga tana yin kumfa. An fahimta? To amma ai kaga mun ji hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa lokacin da aka zo za a yi wanke Zainabu ko, ya ce a wanke ta sau kaza, sannan a sanya kafur a na ƙarshe. An gane? To wanda yake wankan janaba, shi wankan janaba ana wanke shi bil ma'il qura, a fara wanka tsantsa da ruwa tsaba. In an gama wannan wankan janaba, wankan gawar, sannan sai a ɗauko ita wannan magaryas sai a wanki. Ina fatan gane. Sannan kuma sai a ɗauko kafur sai kuma a sa. Ma'ana wankan farko dai da ruwa tsaba ake. Wannan shine yadda ake yi. To bare kuma wankan janaba. Wankan janaba inda a ce ana yi, to da a nan za mu gani da manzon Allah sallama da ba hannunsa zai sa a ƙasa ya goge ba, da sai a ɗauko magaryan nan sai a sa ta kumfa a goge, shikenan. Ina fatan gani. Yawa, shi sa su ma wayancan malamai, an gane? An tambayi Shoman Sani kafin ga Allah ya masa rahama. Aka ce algafata malam, amma dan jimai yake gaya mana cewar ya ji wani daga cikin malamai a gidan rediyo, ana ji an tambaya a wankan janaba, shin idan mutum zai wankan janaba zai wankan sabulu, wanne zai fara? Ko ya fara wankan sabulun sannan ya wankan janabar, ko kuwa? Sai malamin ke cewa eh, ya fara yin wankan sabulu, saboda ai dama ana son a samu jiki tsatsarka ko. To yanzu in yi wankan sa na sabulu, kaga shi kenan ya sallan ɓangaren sabulu. Yanzu sai a zo wanka da ruwa alma'ul qura, ma'ul mutlaq, sai a yi wanka da shi ba tare da wani abu ba, shikenan an gama, sai kuma a fito a yi sallah. Domin kana gama wankan janabarka, to dama wato daharatul kubra ce ita alwala, daharatul sugura ce. To ita kuma ta yi indiraji a cikin daharatul kubra. Kana fitowa ba ka da aiki sai sallah kawai. Ina fatan gane.
Saboda haka sai ke cewa Shehu Man Sani kafin ga a lokacin sai ce wannan tambaya ta yi daidai, ma'ana ya sa mata wato ya bata excellent, cewa hakan ya fi kaka ce a bari in fara gabatar da wankan janaba. Idan kai hakan ba laifi ba ne ba, an fahimta? Yawwa, in kai hakan ba laifi ba ne, ka fara wankan janabar sannan kuma ka yi wankan sabulu, duk ɗaya ne. Amma dai aula ka fara wankan sabulunka sannan ka zo ka yi wankan janaba, sai ka fito, shikenan magana ta wuce. Allah ya sa mu dace. Na'am. A to dama da ruwa ɗaya za ka yi arka aka kalla. Yanzu muke magana nan, kada kai ma ka zama mutanen mana masu yi da ruwan sabulu. Ai wanda ya wanka da ruwan sabulu ba wankan janaba yi ba, wanka i kawai na ado. Yawwa, wanka da ruwan sabulu ado ne, amma wankan ibada shine wanka da ruwa mutsalaki. Yawwa, wannan shine ka'ida. Yawwa, kada mutum ya yadda ya wanka da ruwan sabulu. Na'am. Na'am. To ko mu kare karatun tukunna, mu kama karatun. To a ice sabab Nana Maimuna ko Allah ya kare da gare ta. Shikenan sun maƙala biyadi al-ardh fa masahabi turabi, sun magasala ya wanke ta, sun matamadmada wastan shaka, ya kuskure baki ya sheka ruwa, sun magasala wajahu ya wanke fuskarsa, wa afada ala ra'si, ya kwaranya a kansa. An gane? Ya kwaranya ruwa a kansa. Sun matana ha, sannan sai manzo Allah ya dan nisanta, fagasala qadamaihi, sai ya wanke digadigansa masu albarka. Summa ata bi mindilin, sannan sai aka zo masa da wato mindil. Me mindil? Hankici? To yanzu hankici me zai yi? Yawwa, tawul zai zama kenan ko? Yawwa, mindil ba shaka ana ce masa hankici, amma a nan wajen wato babba ake nufi. An gane? Falam yanfud biha, bai zama ya kakkaɓe jikinsa ba, a kawai ya sa shi a jikinsa iburuwan, shikenan magana ta wuce. To a nan wajen za mu gane a wato yadda bambanci da ke tsakanin hadisin na Aisha da hadisin na Maimuna, Allah ya kare da gare ta. Kaga da ce sun matana ha faga sadaka da mai, wancan kuwa ta ce sun wato a tawadda ko wudu'ahu lis salati, yayi aula sallah, aula sallah kuwa sai an wanke kafa, haka ne? Saboda haka shine bambancin da yake tsakanin wannan da wancan. To saboda haka shekarwa da facewa kamar yadda muka faɗa yana cikin alwala. Wa masi simakhil uzni, da kuma shafar fata kunni, an gane? Shi ma sunna ne. Li hadis Aisha radiyallahu anha, saboda hadisin da Aisha Allah ya kare da gare ta, kala take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance idza sala, idan zai yi wanka, bada'a bi yaminihi, sai fara da damansa. Eh, shine ko? Yawwa, bada'a bi yaminihi, sai fara da damansa, fa sabba alaiha min alma'i, sai ya kwaranya ruwa akai, faga salaha, sai ya wanke ta. An gane? Summa sabba alma'a al'aza, sannan sai ya zuba ruwa afsa wannan aza din, allazi bihi, wanda yake jikinsa, bi yaminihi, da hannunsa na dama, wa gasala anhu bi shimalihi, sai ya wanke da ɗaya hannun nasa. An gane? Hatta iza faraga min zalika, har in ya gama nan, to sabba ala ra'si, sai kuma ya zuba a kansa. Wannan shine dalili na magana akan masu simahil uzni ko? Au? To shi malam magana da yake kenan ko? To masha Allah. To ina ga abin da za mu yi. Ana ji ko? A wannan za mu ƙyale shi sai Allah ya kai mu karatu na gaba. Sai mu tashi fada'il. An gane? Dama ina tunanin ba za mu iya karasawa ba gaba ɗaya. Eh, ina ga sai mu tsaya nan. Idan Allah ya kai mu sai mu a ɗauko daga mustahabban. Amma dai yanzu mun ji farallan, mun ji sunnoni. Abin da ya rage mana yanzu mu ji mustahabbai, to sannan kuma sai mu ga me ya kamata a lokacin sai mu karasa ko? Yawwa. Masha Allah. Na'am. Eh. Na'am. Eh, to ai shine fata kunnan ai. Shine ma nasa.
Ita as-suqba ad-dahiratu bir ra's. An gane? Kai yanzu a gurinka, a zatanka, tun an ce wa hiya suqubatu ita ce kafa, wato iya kafar ita ce simahul uznain kenan. Ko? To ba ita bace, fata kunna ake nufi gaba ɗaya. Ai kaga dai nan ne ƙofar da, ka gane? Nan ne ƙofar da wato abin da zai shiga ciki. Yau wato shine abin da ake nufi. Yau kuma idan ka ce wannan ƙofar ta ciki ita ake da buƙata, to ya zaka yi da sauran guraren? Ko? Ai kaga nan ba wanda ya wajabta maka ba. Ba mai wajabta ma, dan ba in ka matsa sai ya kurumci. Ko ba haka ba ne ba? Ba wanda ya wajabta ma, abin da aka wajabta maka ma zahara ake magana a kansa. Ka gane? Wajibi ka wanke kunnanka, an gane? Wajibi kuma ka wanke abin da zai wanku, ba yadda ka za ka yi ka cutar da kanka ba. To wannan shi ne.
Can da ake cewa gabasu ba ta kuri a wajen wanka.
Eh, eh, dags madhfuri a cikin menene? Askari ne ko ne? A qawaidi ko? Wato da cuda ciccuda madhfurihi, wato kitsan, kitso misali kamar kitsansa. An gane? To sai an dan motsa shi, ruwa ya shiga ko ta ina. Shine magana da muke yi ɗazu akan maganar mata idan za su yi wanka na janaba ba sai sun warware kitsansa ba. Kawai abin da za su yi su ƙosar da wannan gashin da ruwa. Shikenan. Yau, in sun ƙosar da shi da ruwa, to wanka magana ta tabbata, ba sai an warware ba. Yau, wasu ne suke ba da umarni sai an yi haka.
Kana na suka samu maganar kuma da suke gaya musu da mata su samu hannun su kawai da su gugguga a fuskar wasu.
A wajen me?
A wajen wankan da
A'a, ai ba zai yi ba haka. Ai wankan janaba tunda aka ce ƙarƙashin kowace gashi akwai dole sai an wanke, kaga ba zancen a ce kawai a zuba ruwa. Yau da shafa kai ne, wannan ba matsala. In shafa kai ne aka jika ruwa aka sa hannun aka yi haka, to yayi daidai. Amma wankewa ake yi. Yawwa, wankewa, gasulu. Sunansa gusul janabati ba masuhul janabati ba. An gane ko? Dole sai an wanke. Yawwa. Na'am. Na'am. Eh, bari mu kare. Akwai wanda ke magana akan karatunmu na yau. To.
A wannan ruwayan nana na Aisha da na Nana Maimuna wajen yin alwala ɗin nan da suke a wajen wanka.
Na'am. Na'am.
To aka makalla an yi magana idan aka fito daga wanka za a je a yi sallah ba sai an sake wani alwala ba.
Eh.
Misali wajen wankan kuma ya faro daga sama har ya taɓa al'aurar shi, alhali kuma a farkon
Idan mutum ya taɓa al'aurarsa, mun yi karatu a Muwaɗɗa, ko ba haka ba? Abdullahi bin Umar, Allah ya dire shi. Ɗansa Salim ya ce, na ga sai ka fito kai wankan janaba kuma sai in ka fito kana yin alwala. Me yasa kake haka? Sai ce, i ni ɗin idan ne wankan janaba, wato sai in manta in taɓa al'aurata. To taɓa al'auran kaga taro ne mun alwala da ne. Shi yasa na fito sai in sake alwala. Kuma dama malamai sun faɗa. A wajen sake alwala a irin wannan, an fahimta? Taɓa zakari kai, alwala ta warware, ko ku a hutu kai, alwala ta warware. Idan a cikin wankan janaban kana cikin yi haka ta faru, to za ka sake yin alwala ne marratan marratan. In ku sai da ka gama wanka kaf abin ya faru, to za ka yi alwala ne salasu marratin yadda ka saba yi. Ina fatan gani. Wannan shi ne. Na'am.
Kamar maganar wankan nan idan mutum ya fara yi sai ya zo ya na sabulu, to bayan ya fito in yi na sabulu sai ya kuma yin
Na'am. Eh. Eh, in dai ya taɓa zakarinsa ba?
In bai taɓa ba.
In bai taɓa ba, ba shi da matsala. In dai ya tabbatar bai taɓa ba, shi kenan sai fito ya sallarsa haka.
Kuma wajen cuccuɗawan nan, mutum zai iya sa soso kamar inda ba zai iya ya sa soso ya cuccuɗa inda ba zai iya.
Na'am. Eh, wasu malamai sun ba da wannan fatawa ƙwarai. Amma soso fa tsaba wanda babu sabulu a jikinsa. Ko ba haka ba ne ba? Soso tsaba wanda ba sabulu a jikinsa. Sai mutum ya haka, tunda kaga masu cewa ma mutum ya je ya nemo ku yanga isiyota. Ko wannan mara aure ba ke magana. In mutum mai aure ne shikenan sai sa matarsa ta cuccuɗa masa. Ko ba haka ba ne? In bai da aure ya je ya nemo ku yanga isiyota saboda wannan ɓangaren. Yawwa, to amma dai kamar yadda muka faɗa yanzu ga sauƙin da aka faɗa cewa ai koyi da mazhabar Abu Hanifa a wannan gurin. Sura isuwa da dalku bi isa lil ma'i ila al-bashar. In dai ruwa ya sadu zuwa ga fata, shikenan ya wadatar. Yau shikenan magana ta wuce. Na'am. Na'am. Mhm. Eh, liman an kusa shi dan ai koyi da shi a sallah. Idan mutum yana eh Eh.
Sai aka samu limami ya masa ƙabali. Sai kuma wasu daga cikin mamu kuma sai suka ɗora hanyar su suka Kuma sai tambayar da nan shi ne, shin wasu koyi
Eh. To shi tambayar da yake yi, a hadisi ya zo annabi sallallahu alaihi yana cewa inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi. Wannan hadisin gashi a cikin Sahih Muwatta Malik, gashi a cikin Sahih Bukhari. An sanya liman ne dan ai koyi da shi, fala takhtalifu alayka, kusa masa. To yanzu idan liman yayi kabalu, mamu kuma suka yi sadalu, ko liman ya sadalu mamu suka yi kabalu, to yaya? Na'am? A'a. Ba wajibi ne? Eh? Ko wanne za ai baka ba mu amsa ba yanzu. To idan mutum ya bi limamin da yake kabal shi kuma sadal yake yi, ko ya bi limamin da yake sadal shi kuma kabal yake yi, sallah ta yi. An gane? Saboda ala zalika darajar salaf, akan haka marigaya suka tafi a kansa. Kuma wannan matsalar mun yi bayanin ta a cikin raƙau ko? Mun yi wani dogon bayani a cikinta, bayani mai gamsarwa daidai gwargwado, a musamman irin yadda ta tada hautsini a cikin garinmu. Ba fa yanzu ba, dan wannan gidajen suna abin su, ba su ake magana yanzu akan su ba. Na malaman gaske, malaman da suke rubutu. An gane ko? Malaman da suke rubutu. Na gaya mana littafin ma Nasar Kabara wanda ya rubuta akan sadalu yau shekarar 70 ba ɗaya. Shekara 69 da rubuta. To sannan kuma yin izala suka fara nasu sabanin akan sa. Mu malaman mu tuni sun wuce da shekara 70. To saboda haka a Shehu Ibrahim kaga ya rubuta littafi ko Raf'ul Malam. Shehu Man Sani kafin ga shi ma ya rubuta littafi wanda ya raddi akan Kamul Fasad ko? Sannan ga malamai da yawa, wannan ya rubuta, wannan ya rubuta, wannan ya rubuta. To kuma alhamdulillah mun yi wa Allah godiya da iyayenmu suka zamanto marubuta. Kuma rubutun mai fa'ida. An fahimta ko? Amma idan ka tafi wasu guraren inda aka dinga ta'assubanci sai ka sha mamaki. Akwai masu cewa duk mai kabal munafiki ne. Innal munafiqina a ba ita ba. Wa huwa khadim wa idza qamu ila salati qamu kusa yura'una nasa wala yazkuruna illa qalila ko ba gurin ba ne. A ayan nan da ita fa a wato ayar take magana akan matsayin muminai masu kusanci ne zuwa ga muminai yan uwansu, an gane ko? Su kuma kafirai masu su kuma ya amuruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum. Su munafikai si umarni da mummuna, si hayi da kyakkyawa, sannan kuma su yi kabalu. Kaga wayannan mutane ana jigo mutanen Maghrib ɗin nan ne sai suke faɗa wannan magana akai, amma ba gaskiya ba ne ba, ko kaɗan ba haka ba ne ba. An gane? Aya ba ta da alaka da maganar wannan. Ya kabilu na aidiyahum ɗin nan ma'anarsa rowa, sun danke hannunsu ba sa bayarwa, shine abin da ake nufi. Kuma da Allah daga nan sai mu dinga ganewa jama'a, mu dinga bayarwa, mu daina riƙe hannu. Ko ba gane ba? Kana na ta wani mai hannun jarirai ko? Mu daina riƙe hannu, mu dinga bayarwa. Saboda wannan ya kabilu na aidiyahum alaman munafikai ne. An gane ko? Alaman munafikai ne, alaman kafirai ne. Saboda haka bayarwa ku shine alaman mu'minai, alaman musulmai. Allah ka tabbatar da mu akan haka. To su kuma ƴan sadalu, ana jigo? Su kuma sai aka ce da su wai a kamar da na taba ji wani malamin yana gaya mana, wai an zo ana karanta littafin Askari. A Askari shi malamin yana cewa wa halal afdalu aqaduhuma ala sadrihi aw irsaluhuma qawlani. Sai malamin wai sai fasara ce hal wai shin abin da yafi aqaduhuma ala sadrihi, mutum ya kulla hannunsa a kirjinsa irin yadda annabi yayi, aw irsaluhu ba ko ya sake su irin yadda dan Kasin yayi, qaulani. Ka je kai dan Allah yanzu wannan magana a bakar baci ka hada magana a nazu lafin bai daha wa gairi zai yiwu? Ai ba ka ci to annabi yayi, dan Kasin yayi, to ina roƙo da wannan dan Kasin?
Ko ba haka ba ne ba? To abin da gaskiya take kai, ana ji ko? Shine Shehu Ibrahim, Allah ya dare shi, a cikin Raf'ul Malam ya tabbatar da wato qabdu tana da dalilai masu ƙarfi. Ina fatan gani. Amma ya faɗa a wani gurin cewa shi ma sadalin akwai dalilansa. Ina fatan gani. Kamar da shi ma wannan Nasir Kabara ya faɗa a cikin littafinsa Qamul Fasad cewa sadalu da qabdu duka sunnan manzon Allah ce. Ya ce anal mukhtari sahal halatani bi ayyihi ma akhasta falil ma'adi. Daga manzon Allah duka sun inganta, da sadalu da qabdu. An gane ko? Kowanne kai riko da shi zaka samu lada a wajen Allah in an koma lahira. Ma Nasir Kabara. Sauraka shi kaga idan ka duba duk in ka gama binciken naka kaf, sai ga duk sun haɗe guri ɗaya. An fahimta? Kuma abin mamaki, ina yawan faɗa. Idan mutum ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, Shehu Tijjani bai taɓa yin kabul ba. Duk da cewa an samu wani zance daga wajen wasu shehunanmu cewa Shehu Tijjani ya yi kabul daga baya, to amma abin da ya fi inganci shine Shehu Tijjani bai kabul ba, domin jikokinsa ma ga su nan, idan ka shiga fas za ga galibinsu sadar suke yi. Ina fatan gani. Haka idan ka dawo wajen wato halifansa Shehu Ibrahim, shi kuma kullum kabul. To dan Allah idan da akwai tashin hankali, ya ga halifa mai kabdu, ga muƙadda jagoran ɗariƙa mai sadalu, to me tashin hankali a ciki? Idan ka dawo Ƙadiriya, Sidi Abdul Qadir bai taɓa yin sadal ba, bai taɓa yin sadal ba, ƙabali yake yi, dan shi maza ba sama babu sadal baki ɗaya. Sannan ka dawo wajen halifan sama Nasir Kabara, shi kuma sadal gaba ɗaya. To ina rikici tsakanin sadal da kabal a cikin Ƙadiriya? Idan ka dawo Izala, an gane, Sama'ila Idris, Malam Gumi, Malam Abubakar Gumi, ba su taɓa yin ƙabal ba, sadal suke yi. Shi ne ai ba to su ne mutakaddamai. Kaga nan muna ɗauko ɗan shekara 700, ko ba gane ba, da ɗan to kuma wannan gasu, wannan kuma mun gansu ma zamanin mun yi rayuwa da su. Su ne jagororinsu. An fahimta? Dukkan sadal suke yi. Su kuma yanzu ga 'yan Izala yau ƙabal suke yi. To lala me ne rikici in ba da gidanci ba? Ka zo kana cewa kai baka wani mata yake cewa ai ina saurara wa shi Malam Gumi, wai saurara mai yake saboda wasu dalilai, yana saurara Ismail ne saboda wasu dalilai. Wato in ba naka ba da ya diran musu. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Allah ka kiyaye mu. To jama'a da Allah baka kallo wannan abu. Kaga yanzu in Izala kake akwai kabal, akwai sadal a gidanka. In dariƙa kake, Qadiriyya, Tijjaniya, akwai sadalu, akwai kabar a cikin gidanka. To kai gidigat ma barkuci. Wayannan duk muna magana ‘yan ƙarni na kaza, ‘yan ƙarni na kaza, Shehu Tijjani shekara 300, Sidi Abdulkadir shekara 700, an gane ko? Zuwa takwas da wani abu. To ai sama da shekara 1000 wannan magana akwai ta, da ƙabal da sadal baki ɗaya duka sunan manzon Allah ce. Haka Ibn Abdulbar Annamiri ya faɗa, wanda ya rasu shekara ta 463. Abin da yake faɗa a cikin littafinsa Alkafi fi fiqi ahlul madinatul Maliki, yana cewa idan mutum ya alwala, ya zo ya kalli gabas, ya kabbara, ya daga hannunsa zuwa har zuwa manki baihi ko har zuwa uzunaihi, sai ce summa ya za'u yumna al yusra aw yursiluhuma, sai ce kullu zalika sunnatun fi salati. To da Allah ina wanda rikici? Kullu zalika sunnatun fi salati, duk wannan sunna ne a cikin sallah. Saboda kaga idan kai sadalu sunna kai, in kai qabdu sunna kai. Ina fatan gani. Saboda wannan ba zai bai shiga cikin wannan ba. Eh, Allah ya sa mu dace. Na'am. Na'am. A'a, ai oke, ba ai magana anan ba ko? Eh, gaskiya ne. A akwai magana kuwa. Aswaki jama'a in ya zama yayi kaɗan, ya zama ƙarami. To abin da ake so a yi rami abin ne shi. Saboda girmama ga shugaban halitta Annabi Muhammadu. An fahimta ko? Yawwa, a yi rami abin ne shi, kakka yadda shi a ƙasa. Sannan kada ka ci gaba da amfani da shi, domin an ce wato yarkaba minhu shaytan, shaytan yana tarkibi a kansa. Saboda ba a son dan guntu, ana son wato madaidaici. Kai ya zama ya tsayi ya wuce lissafi, kowa da ya kalle ka idan kallon ka abin kallo. An gane? Ya zama madaidaici yadda kowa ya san wannan asuwaki ne, normal ba matsala. Amma da kaga yayi gajere ya kare, to da Allah ya ƙyale shi a dan yi rami sai abin ne shi. Wasu daga cikin magabata, ana ji ko?
Ko da kai wannan abin caza ma dan biɗa ne kai. Kai jama'a ku yi abin ku da Allah, tunda biɗa ma fita kai daga biɗa ba kallon ka ake dan biɗa ba. Bar ku ji. Na sha karanta mana Jafar Sadiq da shi da wato malaman Imam Malik. Maliku ya ce da kansa ya gansu ba sa iya faɗa sunan Annabi Muhammad sun yi alwala. Sunan akwai wanda idan ba ruwan alwala sai ya yi taimama sannan ya ambaci sunan manzon Allah. Dan Allah barin tambaye ku, yau idan wani a wannan zamanin ya sunansa? Shi sanan ya gama in ka an gaya ma dan biɗa ce alhamdulillah in dai a haka annabi ce. Saboda an gaya wa waɗanda suke gaba da kai. Yanzu nan mun sha faɗa Maliku, na taɓa gaya muku mun yi magana da wani mutum. Na ce masa Allah Maliku yana yawo a Madina ba takalmi. Haka ne ce eh wannan ya inganta. Sai to wannan abun sunna ne ko biɗa? Ya tsaya ya tsaye ce to ai wani shi Malikun bai ce ibada yake ba. Na ce wasan yara yake kenan ko? Ka ji girman annabi wai ba ibada bace ba. Wannan shiri ta ce. A ce ba ku da tashin hankali sai annabi. Alƙali Iyad ya ba mu labarin wani mutum. Cewa aka yi annabi ya riƙe baka ya harbi. Ba annabi ya ba wa Sa'adu ba, yace ilmi bihi ya Sa'ad fidaka abi ummi. To shi tun da ya ji wannan maganar sai ce to wallahi daga yau ya daina taɓa baka, duk bakan duniya sai ya aula. Saboda girmama bakan annabi Muhammadu. Kaga dai ba alaka bai da alaka da shi, ita ma wata an kare shi baki ɗaya tun wancan lokacin, amma tun da annabi ya riƙe baka to shi ma duk bakan duniya ta shafe shi. Sai ya Allah zai taɓa. Yau kana yin wannan abun sunan ka dan biɗa. Dan mu gane inda mutanen nan suke so sai sun rusa addinin musuluncin baki ɗaya. Komai da kayi biɗa, komai in dai ka ce annabi Muhammad zaka girmama biɗa. Amma yanzu ka ce Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wannan shine faɗa sunan. Kana cewa Ibn Taymiyyah kayi biɗa, kayi ba daidai ba. Shi kuma Nabi sallallahu da ka ɗauka ka sa masa ma anzalallahu bi min sultan, bai zo a aya ba, bai zo a hadisi ba, bai zo a faɗin magabata na ƙwarai ba. Amma kaga wannan kiru in shi ina alal nasu qawluhum wala yunkiruna qawla hina naqulu. Yanzu kace sayyidina Muhammadin ka zama dan biɗa. Kai daga jinsu ko a muqaddimar su ko karatun su ko za su yi ma hudubar juma'a zaka ji nabiyina Muhammad. Wai nabi nan ai saboda dai mun matsa ne ko ba gane ba, to bari a ce nabiyina kawai shikenan a wuce gurin. Ban taba gaya mana za mu zo karatun a wasu inda wai ce wani mutum ya ce na ga abin mamakin da ya tayi min da hankali. Ice wani mutum ya gani a Maka a wani masallaci yana huɗu ba yana cewa alhamdulillah allazi imtanna alaina bi Muhammad ibn Abdullahi wa Muhammad ibn Abdul Wahhab. Wai Allah ya musu baiwa da Muhammadai guda biyu, Muhammad dan Abdullahi da Muhammad dan Abdul Wahhab. Wallahi alazim. Wannan al'amura malam ka dinga jin su, ko kuma wannan shine addini. Ka girmama annabi irin abin da ka samu magabatanka na yi, shi kuma wannan ba daidai ba. Allah ka kiyaye mu. In za su shirye Allah ka shirye su, ba za su shirye kuma Allah ka mana maganin su. Albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To bismillah, wannan ma ba cin gado. Ai ba mu zo sallah ba ko? Bismillah.
Malam, kamar mutane guda biyu ne suka haɗu akan saɓon Allah.
To.
To sai saɓani ya haɗa su tsakanin wannan saɓon Allah. Misali kamar a ce ɓarayi ne ko wasu abu.
Eh.
To kuma da saɓani ya haɗa su sai ɗaya ya kashe ɗaya a ciki.
To.
Amma da shi wannan wanda aka kashe ɗin ya zama kutila mazluman kenan, kuma jinin shi ya rataya a kan wancan kamar yadda ake faɗo da asali ko kuwa?
To me hada kisan da da kuma wancan zaɓen nasu? Ai kowanne zaman kansa yake yi. Yau kowanne zaman kansa yake yi. Shi wannan yayi zunubi, suna zunuban su can tare. Sannan kuma sai wannan ya zo ya ƙara da kisa. Saboda yanzu an je lahira za ga laifin zunubansa ga kuma laifin kisa da yi. Yawwa, mazlumi aka kashe shi mana. Eh, an kashe shi mazlumi. Saboda za a zo a san yadda za a yi a san a hukuncin Allah ne, shi zai san yadda zai yi su. Shikenan, dama yan cewa man ya mutu walam yatum min wuzrihi fawwid ila Allah jami'a amri. Duk mutumin da ya mutu bai tuba zuwa ga zaman sai a fawwala wa Allah lamarin sa baki ɗaya. Allah shi san yadda zai su. Yawwa.
Alƙali zai iya kama shi a kan Zai misali akwai ƙarasa wannan hukuncin kisa a kansa.
Zai kama wa? Eh. A'a. Me zai hana? Ba dole ba, sai a bar shi kawai shikenan za ta sai ran lahira. Ai dole za a kama shi a masa hukuncin abin da yi. A shikenan nan an ce kuma bari ko an ma hukunci, ana ji ko? Ko an ma hukunci, to kuma sai an je lahira kuma. Kwarai kuwa. A hadisi ya zo na Annabi sallallahu alaihi wasallam Cewa wanda ya kashe mutum ko kuma wanda ibada shawara a kashe wani, walau bi nisfi kalima, rabin kalma, ya ce uku, sai ya ji tsoron Allah, sai ya shiru. Shi kuma wancan sai ya zarce kawai ya karasa uku. Kaga bai ce uku tul ba ko ba huɗu ba ne da ma uku tul ko, to sai ce uku bi nisfi kalma kenan, sai je kisa. To ranar kiyama za a raba zanubin al'umma gida biyu a bashi. Tashin hankalin ba kaɗan ba ne, kisan mutum ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Allah ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye mu.
Malam, ko wata magana da take shahara a bakin mutane cewa wai duk wanda ya kashe wani, duk abin da wancan ya aikata na zunubi ne.
Ai ba shahara take ba, ai Qur'ani bace ba ko? Habila da Kabila ya aka yi? Ba ga sunan ba, ai Qur'ani karar. Ka gani ba ta kullun sabon to ai abu ne a fili dama. Yawa tabu a ismi yanzu za ka zunubi na da zunubin ka zai da kanka baki ɗaya. Shikenan sai a huta, sai a ji. Eh, shi sa duk da akwai maganganun malamai da yawa suna cewa shar'u man qabla ne kaza kaza kaza, amma dai ala ayi halin dai akwai magana. Allah ya samu dace. To. Kan kula ya.